Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara ma Allah godiya wanda ya ba mu wannan ni'ima kuma ya kawo mu wannan lokaci na rabin lokaci. Idan ban manta ba 'yan uwa, muna magana akan kiyaye abubuwan da Allah subhanahu wata'ala baya so a lokacin Ramadan. Kamar yadda muka faɗa, ba wai kame baki daga ci da sha bane kaɗai, a'a, ga baki ɗayan mu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo mana hankali akan cewa akwai waɗanda za su yi azumi a ƙarshe su dai sun yi azumi sun sha yunwa da ishirwa, amma aikinsu na azumi Allah subhanahu wataala ya ce ba ruwansa da shi. Saboda haka mace ta gari ba za ta so, ko kuma mace ta gari ba za a ganta da waɗannan hali ko halaye wanda Allah subhanahu wataala zai tir da su ba. Abu na gaba, ya zamanto cikin kwanaki 10 na ƙarshen nan kina kwaɗaituwa zuwa ga me zuwa samun daren wannan Lailatul Qadr. To amma wani abin da zai baka mamaki, mata 'yan uwana, sai su kwanta su yi bacci, sai sun bari cikin wayannan darare ɗin nan na 21 da 23 da 25 da 27 da 29, a wayannan dare ne suke raya wayannan dare suna bacci. To ana so hakan ma za ka iya yi, kowa yanda zai iya ne yake yi, amma ya kamata ka dage, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki nema falalar Allah subhanahu wata'ala, don baki san ina za ki dace ba, biki san ina za ki dace ba. Wata wani aikin ki da kika yi ne a cikin sauran kwanakin, sai Allah ya gani ya tausaya miki, sai ya albarkace ki da wannan rana ko kuma dare mai albarkan nan. Saboda haka mu zamanto mun dage mu yi. Wata ɗaya ne kawai fa a cikin shekara, a shekaran ma wata ɗayan a cikin kwanaki 10, a cikin kwanakin 10 ma a cikin kwana ɗaya, a cikin dare ɗaya, afwan, a cikin dare ɗaya. So ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun nema wannan dare kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kwaɗaitar da mu ga wannan al'amari na Lailatul Qadr. Kuma Allah subhanahu wataala duk wani addu'a da kai a wannan lokaci Allah subhanahu wataala zai karɓa. Kuma idan ka yi sa'a Allah ya karɓa ayyukanka, sai ki zamanto aiki, sai ki zamanto zuciyanki kullum yana makale da ayyukan alkhairi, ba ayyukan da zai zamanto mutane za su yi tir da shi ba. A'a, ke karan kanki za ki ji kina nisantan ayyukan da ba su da kyau. Kuma ki yawaita wannan addu'a wadda zan faɗa yanzu, ki dinga cewa ya Ubangiji ina son ka, ya Ubangiji ka so ni. Idan ka so ni ya Ubangiji, ka azurta ni da soyayyen masu son ka, su so ni in so su, ka azurta ni da nagartattun ayyuka wanda zan kasance ina yi har na zo gare ka, ka sanya ni cikin aljannarka bi gairi hisab, ma'ana ba tare da hisabi ba. Kin ga idan kina yin wannan addu'a, Allah subhanahu wataala zai taimaka miki, saboda shi ya san masoyansa a faɗin duniyan nan, kuma shi ya san zuciyan kowane bawansa da ya halitta. Inna Allaha alimun bi zati sudur. Allah subhanahu wataala shi ya san abin da ke cikin zukatun bayinsa. Saboda haka shi ya san inda masoyansa suke. Idan Allah ya soki, Allah subhanahu wataala ya soki, zai azurta ki da soyayyan masu sonsa. Sai ki ga duk duniya, duk inda kika je, masoyan Allah za ki so ke ki harka da su, su ma su so su yi harka da ke. Shi yasa za ki gani wata rana za ki haɗu da mutane, ke biki san su ba, su ba su san ki ba, ƙasan ku daban, al'adun ku daban da sauransu, amma addini ya haɗa ku, addinin musulunci. Amma sai ki ga suna son ki kamar su ɗauke ki su haɗiye ki, duk wani al'amari naki ya shafe su. Haka zalika ke ma za ki ji kina son su. To ki yawaita yin wannan addu'a. Kuma akwai addu'a dama da ta zo a sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa cewa ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin wannan dare idan har ta riske ta wani addu'a za ta yi. Sai ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ta yawaita yin wannan addu'a. In Allah ya yarda, Allah subhanahu wataala zai kawo ma mai yin wannan sauƙi da mafita da falalar Allah subhanahu wataala. Dan dukanmu muna neman falalar Allah ne subhanahu wataala. Dukanmu masu roƙo ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi Allah zai tambaye mu me muka yi, amma mu ba mu da dama ko kuma ba mu da iko da za mu ce ma Allah me yasa yayi kaza. Duk yanda ka tsinci kanka a cikin al'amarin rayuwanka, ka gode ma Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya kawo maka sauƙi da mafita a cikin rayuwa. Saboda haka ya 'yar uwata musulma, ina jawo hankalinki, ina jawo hankalinmu da mu yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata.
Kamar yadda muke magana ɗazu, na yi maganan cewa a kula da marayu, a je a gidajen prison, gidan yari. Akwai 'yan uwa musulmai da yawa, wasu ba su ma yi laifin ba suka je nan. Ki taimaka musu ko kuma ki yi hanya inda za a taimaka musu, a kawo musu agaji, misali ko na ɗaukan loya da sauransu a cikin wannan watan Ramadan. Duk wani aiki mai na alkhairi a cikin wannan wata, Allah Subhanahu Wata'ala yana so kuma yana ninninka lada ga wanda ya yi sa, matuƙar ka yi shi saboda Allah Subhanahu Wata'ala. Abu na gaba kuma, kamar yadda na faɗa, a dinga zuwa asibiti, ana tallafa musu wajen magani, da kuma akwai marayun da su ba a gidan marayu suke ba, suna wajen iyayensu. Hakika 'yar uwata musulma, kin san daɗin da ke tsakanin ɗa da mahaifi, ko in ce mahaifiya da 'ya'yanta. Abu mai wuya ne za ki ce za ki ɓalla su, ko ki ce za ki ɗauko ɗan ki kawo ko 'ya'yan wajen ki, ko ki kai su wani wuri. A'a, idan da hali ki bar su a inda suke, a nan muhallinsu, wajen gaban iyayensu, sai ki tallafa musu. Idan baki da ƙarfin tallafawa, kina iya nema musu tallafi daga wani waje, sai Allah Subhanahu Wataala ya baki. Misali, bari in mana a lissafinmu na yanzu, ko a tunaninmu na ɗan adam na yanzu, kamar a ce misali yanzu wasu suna neman taimako kamar na 100,000. Ke baki da 100,000, amma kin san wanda zaki iya mata magana ta ba da 100,000 nan, sai ki je wurinta. A lokacin ki yi niyya fa, ki yi niyya cewa zaki yi saboda Allah ne, saboda ki samu wannan falalan da nake so in faɗa yanzu. Ki yi niyya cewa zaki yi saboda Allah ne, sai ki je ki same ta, ki mata magana mai kalami mai daɗi, kin mata nasiha, ta ɗauko 100,000 nan ta baki. To kin ga ke baki da 100,000, amma kin yi hanyar 100,000, Allah Subhanahu Wataala zai baki ladan 100,000 nan, ba ta ita ma a bata ladanta ba tare da na ɗaya ya taɓa na ɗaya ba, za a baku cikakken lada. Kuma Allah na duba zuciyan bayinsa ya ga niyyan da kika yi a kai, zai baki lada, zai ninninka miki. Ƙarshen da ma ke ki fi wadda ta ba da lada. Saboda me? Saboda yanayin yanda imaninku yake da sauransu. Kuma haƙiƙa ki ribatu wannan wata mai alfarma, wato Ramadan, da neman falala da shiriya na Ubangiji da zuwa gare ki da iyalanki da musulman duniya ga baki ɗaya, musamman cikin ahalin gidanki. Saboda idan aka samu matsala a cikin gidanki, da za a iya samun matsala a waje ma, ma'ana wurin ɗabi'anki da mu'amalanki tsakaninki da mai gidanki, ko tsakaninki da 'ya'yanki, ko da abokanan zamanki, ko da makwabtanki. Shi yasa Allah Subhanahu Wata'ala yake cewa, ba da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku kare kawunan ku da ahalin gidanku daga wani wuta. Yaya zaki kare? Saboda dole sai kin koma ga neman ilimi. Neman ilimin nan ya kamata a ce kina neman ta har ranar da zaki mutu, har ranar zaki koma ga Allah Subhanahu Wata'ala, har kina neman wannan ilimi har wannan lokaci. Saboda ilimi tana da faɗi, tana da zurfi, musamman ilimi na addini. Idan baki da shi cikakke, ba za ki ba da abin da baki da shi ba, ko wuta ma bai cin babu. Saboda haka dole ne sai kin himmatu da neman ilimi da neman taimakon Allah Subhanahu Wata'ala ya ɗaura ki akan fitra ta gaskiya wadda za ki yi ki samu tsira ga kanki da ahalin gidanki da mutanen da suka zo gare ki. Kuma ya zamanto a cikin wannan Ramadan ki ribantu da wani abu wadda ake ce masa a sadakatul jariya. Ma'ana, ki dinga samun lokaci idan mai gida ya ba da dama, ki dinga zuwa ƙauyuka. Akwai ƙauyuka a cikin garin nan, wasu ba su san ma meye musulunci ba. Akwai ƙauyuka da yawa, wasu in kika je Allah ya taimake ki, za su musulunta a ƙarƙashin zuwa da kika yi. Kin ga Allah Subhanahu Wataala zai ba sa miki albarka a cikin rayuwa, kuma zai taimake ki a cikin al'amuranki. Sannan ki goya musu musulunci, musamman abin da ya shafi hukunce-hukuncen tsarki da wajen alwala da sallah. Sannan ki gaya musu ga abin da zai inganta musu azuminsu da abin da zai ɓata musu azuminsu, da yadda za su gyara sallolinsu da tsarki da komai da komai. Kin ga in kin yi wannan abun, ba babban a rabo ba, ba ƙaramin rabo za ki samu a wajen Allah Subhanahu Wata'ala ba, dan Allah Subhanahu Wata'ala yana son bayinsa masu yin wannan abu. Saboda haka ki himmatu, ki jawo wasu su ma su shiga, ya zamanto ko da aya ɗaya ne wani ya ribantu da ke, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku isar daga gare ni ko da aya guda ne. Saboda haka ki isar, kila wannan isarwa da zaki yi zai taimake ki a cikin rayuwarki ta duniya Da ta lahira. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan. Abin da na faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya bamu ladansa. Abin da kuma na kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya sanya albarka a ciki, kuma ya sanya mu cikin bayinsa wanda zai yanta a cikin wannan wata mai albarka, kuma ya sada mu da Ramadan da alkhairi, ya sanya mu cikin bayinsa wanda za su ga Ramadan na shekara da shekaru wanda za su zo nan gaba a cikin rayuwarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.